Kamata ya a gaya wa mutane, ba sai ka zo ka ga ba a yi ba.
A gaskiya ɗaga zaɓen nan ya bakanta mana rai sosai, saboda tun jiya da daddare muke ta shirye-shirye, kawai sai da muka shiga sallah asuba muke samun labarin cewar an ɗaga. Ƙasa kamar Najeriya wacce muke ganin mun samu ci gaba, aka samu wannan matsalar. Ni a fahimta ta, a ganina, darajarmu da mutuncinmu ya sauko a idon duniya. Sannan ci gaban da muke ganin mun samu, to fa wannan yana nuna mana ba mu samu wannan ci gaban ba.
Gaskiya wallahi ban ji daɗi ba. Amma ban ji daɗi ba. Na fito da shirin zan yi zaɓe, sannan sai nake tambaya this nan ne polling unit, aka ce nan ne polling unit. Da zo wuce da ake wani bawan Allah ke gaya mun cewa an ɗaga zaɓe. Ni ce an ɗaga zaɓe, ni ce to sai mu zaɓen nan mu tun jiya ba mu ji ba sai yau da safe. Ya ce an ɗaga zaɓe.
Allah ya saka shi mana alheri. Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma Allah za mu fito da mu da iyalanmu don mu kada kuri'a ga wannan Allah ya ba wa ita.
To gaskiya gashi mun fito sassafe domin mun zo mu yi zaɓe, mun fito da wuri don mu yi layi da wuri mu yi zaɓen mu koma gida. To muka fito sai aka zo aka ce mana cewa an ɗaga. To ba wani abu da za mu ce dai, na san ɗagawan da aka yi ɗagawa ne na dalili. Domin na san akwai wuraren da ba su gama shirya ba don a shirya sosai. To Allah ya kai mu wani satin, yadda muka zo yau ɗin, wani satin ma still mu fito domin mu yi. Allah kuma ya zaɓa mana shugaba mafi alheri.